'Yan majalisa na son Najeriya ta fara amfani da fasaha don kawar da 'yan bindiga. Ƙungiyar Red Cross za ta taimaka wa asibitin Maiduguri.
Gwamnatin jihar Bauchi za ta fara ayyukan wayar da kan jama'a game da yadda take gudanar da aikinta na raya ƙasa a yankunan ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi da kuma fadar jiha.
An kama shugaban 'yan banga da sassan jikin ɗan Adam. Jami'in hukumar EFCC ya hallaka kansa a Abuja. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar hukumomin jin ƙai na fuskantar matsalar satar kayayyaki a Sudan. A wasanni kuma za ku ji cewar Brazil za ta fuskanci Uruguay a kwata final na Copa America. Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin labarai da rahotannin Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma jin cikakken shirin tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Majalisar Dattawan Najeriya ta nemi gwamnatin ƙasar ta koma amfani da fasahar zamani a yaƙin da take yi da mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga da sauran masu ɗauke da makamai. Hakan na ƙunshe cikin ƙudurin da Sanata Ali Ndume ya gabatar don ɗaukar matakin gaggawa kan harin da aka kai a yankin Gwoza da yake wakilta. Bayan doguwar muhawara da aka kwashe sa'o'i ana yi tare da jajantawa kan harin, majalisar ta yarda da cewa amfani da fasahar zamani a yaƙin zai kawo ƙarshen masu kai hare-haren ƙunar baƙin wake. Haka kuma majalisar ta amince a ƙara bayar da muhimmanci a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa da kuma hayin dutsen Mandara. Da yake bayar da tasa gudunmawar, Sanata Adam Oshiomhole ya ce bai kamata a ƙara wa sojoji kuɗi ba da zimmar samar da makaman zamani da kuma fasaha. Yana cewa an ba su kuɗaɗen da suke isassu a wannan lokacin. Sai dai majalisar ta ƙi amincewa da buƙatar tasa, inda mafi yawan mambobinta suka yi watsi da buƙatar. Kazalika wasu daga cikin sanatocin sun nemi gwamnatin Najeriya ta haɗa hannu da kamfanonin tsaro masu zaman kansu domin ci gaba da yaƙi a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa da sauran wasu yankuna da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya. Tawagar likitoci daga ƙungiyar agaji ta International Committee of the Red Cross (ICRC) za ta tallafa wa likitocin asibitin Maiduguri wajen yi wa mutanen da harin ƙunar baƙin wake a Gwoza ya rutsa da su magani. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce tawagar ƙwararrun likitocin nata za su yi aiki da likitocin asibitin koyarwa ta birnin Maiduguri wajen ceto rayukan mutanen da harin ya yi musu mummunar illa. Mutane da dama ne suka samu munanan raunuka a lokacin harin da wasu 'yan ƙunar baƙin wake suka kai garin Gwoza a ƙarshen mako. An kai mutum 41 da suka jikkata zuwa asibitin ta Maiduguri, waɗanda suka haɗa da mata da ƙananan yara a ranakun Asabar da Lahadi domin ba su kulawar gaggawa. Ƙungiyar ICRC ta kuma bayar da tallafin magunguna da wasu kayayyaki ga asibitin Maiduguri domin taimakawa ɓangaren kula da masu buƙatar kulawar gaggawa. Mataimakiyar shugabar tawagar ƙungiyar da suka je Maiduguri, Diana Jeffries, ta ce halin da marasa lafiya ke ciki a asibitin abin tayar da hankali ne. To a rahoto kuma, gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar da taron bayyana wa 'yan jaridu ayyukan da take gudanarwa don inganta rayuwar al'umma.
Shugaban ma'aikatan jihar Bauchi shine ya wakilci Gwamna Bala Muhammad Abdulkadir a wajen taron da aka fara a ranar Litinin da ta gabata. Sai dai wannan taron zai gudana ne a tsawon makonni 2, inda aka gayyaci 'yan jarida da shugabannin hukumomin gwamnatin jihar Bauchi da kuma kwamishinoni domin kowace ma'aikata ta bayyana ayyukan da take gudanarwa. Wakilinmu Mu'azu Harɗawa daga Bauchi na ɗauke da cikakken.
Gwamnatin jihar Bauchi za ta fara ayyukan wayar da kan jama'a game da yadda take gudanar da aikinta na raya ƙasa a yankunan ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi da kuma fadar jiha. Gwamna Bala Muhammad Abdulkadir na jihar Bauchi shine ya bayyana haka a lokacin da aka buɗe taron manema labaru game da irin ayyukan da hukumomin gwamnati ke gudanarwa a jihar Bauchi. Taron wanda aka buɗe gudanar da shi, an gayyaci dukkan kwamishinoni da manya-manyan sakatarori da shugabannin hukumomi na jihar Bauchi domin su bayyana yadda ayyuka ke gudana a hukumominsu. Alhaji Yahuza Adamu Ningi, shugaban ma'aikata na jihar Bauchi, shine ya wakilci gwamnan jihar Bauchi a wajen buɗe taron.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, abu na farko albishir din da mu jama'a shine gwamnatin sa tun da gwamnati ce wanda ake yin ta a idon kowa kuma a fili, shi yasa aka ce ai wannan ministerial briefing din. Abin da yasa ake yi shine a ba ma yan jaridu da sauran jama'a san ayyukan gwamnati, su san kuma abin da gwamnati take yi. Wannan shine abu muhimmanci. Bayan haka kuma mai girma gwamna ya yi alkawari kuma wanda ana yi, za a gyara gidajen rediyon nan, ana gyara su, ana ba su duk irin abin da ya kamata. Sannan ma har waɗanda ma ba gidajen rediyon jiha ba, wato kafafen watsa labarai wanda ba na jiha ba, mai girma gwamna ya ce su zo a tafi tare, su kuma shiga cikin gwamnati, kuma su yi tambayoyi, kuma duk abin da ya shige musu duhu su zo su nema domin a fitar musu da kitse a wuta.
Alhaji Yahuza Adamu, shugaban ma'aikata na jihar Bauchi. Comrade Muktar Gidado, babban mai ba gwamnan jihar Bauchi shawara kan al'amuran da suka shafi watsa labarai, shi ma mana ƙarin bayani game da.
Kullum abin da muke faɗa wa al'umman jihar Bauchi, gwamnatin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad gwamnati da ta damu da buɗaɗɗiyar gwamnati ce, shi yasa ma ta shirya wannan taron gana da manema labarai domin kwamishinoni da kuma shugabannin sassa na ma'aikata da su zo su faɗa ga al'ummar jihar Bauchi menene gwamnati na ta samu ta yi a shekara 5, wasu nasarori ta samu, wasu ƙalubale ta samu, kuma ina ne za ta ci gaba wajen tabbaka ayyukan alheri wannan al'umma namu. To gaskiya mun yaba wa shi kwamishinan ma'aikatan yada labarai da suka yi wannan tunani na dawo da wannan ganawa da manema labarai bayan kowane shekara domin a sanar da al'umma kai tsaye ta kafafen yada labarai, ana bai a rediyo da talabijin da kuma kafafen yanan gizo, menene gwamnati ta yi, ta ina ya kamata gara, wani lokaci ma har a bugo wayoyi ana tambayoyi. To wannan tsari ne mai kyau kuma muna fata za a ci gaba da yi.
Comrade Muktar Gidado kenan, babban mai ba gwamnan jihar Bauchi shawara kan al'amuran da suka shafi watsa labarai. Alhaji Aminu Hammayo, kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihar Bauchi, shine ya fara gabatar da ma'aikatarsa.
Mun yi ƙoƙarin bunƙasa hulɗarmu da abokan hulɗa, wato development partners, sannan establishing dangantaka province ɗin da ake kira Shandong a ƙasar China. Ita Shandong babba ne.
Alhaji Aminu Hamayo kenan, kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihar Bauchi. Taron da za a ci gaba da gudanar da shi yadda za a ɗauki kusan tsawon makonni 2 ana gudanar da shi a sakatariyar Abubakar Umar mallakar gwamnatin jihar ta Bauchi. Mu'az Umar Harɗawa daga Bauchi.
To a nan kuma 'yan sanda sun kama shugaban 'yan banga da ƙoƙon kai biyu da wasu sassan jikin ɗan adam a jihar Rivers. Rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa dubun Felix Nwoba Kata ta cika ne a yayin aikin samamin da ta ƙaddamar domin magance wuce gona da iri da 'yan banga ke yi a jihar. Felix Nwoba Kata da aka samu da sassan jikin ɗan adam a maɓoyarsa da ke yankin Omoku da ke ƙaramar hukumar Oba Ebema Ndoni, shi ne shugaban ƙungiyar 'yan banga ta Onela Ospak a yankin. Kakakin rundunar Grace Iringe Koko ta ce an kama wasu mambobin OSPAC bakwai kan zargin aikata kisa da wasu manyan laifuka. Ya bayyana cewa Nwabakata shi ne babban wanda ake zargi a kisan wasu mutane biyu 'yan uwan juna a yankin Edo bisa zarginsu da laifin garkuwa da mutane a ranar 1 ga watan Mayun 2024. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin takawa 'yan bangar birki ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen jama'a kan yadda suke cin karensu babu babbaka a jihar. Jami'in ya ce a kwanakin baya 'yan bangar OSPAC Sun kai hari babban ofishin 'yan sanda a yankin Omoko, baya ga fito-na-fito da suke yawan yi da jami'an tsaro a sassan jihar. Rahotanni sun bayyana cewar wani jami'in hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ya hallaka kansa har lahira a Abuja. An tsinci gawar marigayin ne a gidansa da ke babban birnin tarayyar Najeriya. Marigayin, wanda ba a bayyana sunansa ba, an ce ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kwas na biyar a makarantar horas da masu yi wa ƙasa hidima ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. An ruwaito cewar yana da ƙwazo da himma a wajen gudanar da ayyukansa. Wata majiya ta ce jami'in ya jima yana fama da baƙin ciki da matsalolin rayuwa kafin mutuwarsa. Kakakin EFCC Dele Oyewale ya shaidawa manema labarai cewa hukumar za ta binciki musabbabin da ya sanya ya kashe kansa, kuma hukumar za ta taimaka wa iyalansa. Oyewale ya ƙara da cewa hukumar za ta binciki wasu abubuwa da suka haɗa da matsalar taɓin hankali da kuma matsalolin iyali waɗanda ka iya sanya ma'aikacin kashe kansa. Sai dai ya ce hukumar ba za ta fitar da wata sanarwa ko kuma bayyana sunan jami'in ba har sai an kammala bincike. To a ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hukumomin jin ƙai a Sudan na fuskantar matsalar satar kayayyakin agaji sakamakon yaƙin da ake yi tsakanin sojoji da dakarun RSF. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya, Toby Howard, ya shaidawa BBC cewa satar ta yi sanadiyyar asarar miliyoyin daloli. Ya ce sun rasa kayayyakin tallafi da motoci da ofisoshi da sauran kayayyakin aiki da suka kai ɗaruruwan miliyoyin dala a sansanoninsu da ke sassa daban-daban na ƙasar. Kusan kowane yanki da dakarun RSF suka ƙwace ya fuskanci wannan matsalar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa za a fuskanci matsananciyar yunwa a ƙasar ta Sudan, inda mutane miliyan 25 ke buƙatar agajin gaggawa. To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Brazil za ta kara da Uruguay a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a Copa America bayan da ta tashi 1-1 a wasan rukuni da Colombia. Brazil mai kofin duniya biyar ta kwana da sanin cewar da zarar ta yi nasara a karawarta da Colombia, za ta ja ragamar rukunin, kuma ɗan wasan Barcelona Raphinha ya fara ci mata ƙwallo a bugun tazara. To sai dai Colombia, wadda rabon a doke ta tun cikin watan Fabrairun 2022, ta farke ta hannun ɗan wasan Crystal Palace Daniel Munoz. Colombia, wadda ke da Copa America ɗaya, ta kusan ƙara na biyu a raga saura minti 6 a tashi daga karawar a hannun Rafael Borre. Da wannan sakamakon, Colombia ce ta ɗaya a rukunin na huɗu, wadda za ta fuskanci Panama a kwata final. Ita kuwa Brazil za ta kece raini da Uruguay mai kofi 15. Ɗan wasan Real Madrid Vinicius Jr ba zai yi wa Brazil karawar zagayen dab da na kusa da na ƙarshe ba bayan da ya karɓi katin gargaɗi a karo na biyu. A ɗaya sakamakon kuwa, Costa Rica ce ta doke Paraguay da ci 2-1, inda Francisco Calvo ya kuma Josimar Alconsa suka ci mata ƙwallayen. To sai dai Costa Rica ta ƙare a mataki na uku a cikin rukuni, hakan ya sa ta kasa kaiwa bantanta. Za a fara zagayen dab da na kusa da na ƙarshe ranar Juma'a 5 ga watan Yuli, inda mai riƙe da Copa America za ta kece raini da Ecuador. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. A madadin kowa da kowa, Ashiru Lol na goma ruwan ɗaure da na shirya na karanto nake cewa da ku mu kwana lafiya.